To alhamdulillahi, sai dai in ce an yi kare jini biri jini, domin ba abu ne ma da ya kamata in faɗa ba, domin al'ummar gari su suka ga abin da aka yi, kuma abin da aka yi nan ba a kyauta ba, domin jami'an karotan nan an ajiye su domin su yi wa al'umma aiki na controlling traffic akan titi. Kowa ya san rashin zamansa akan titi ba ƙaramin gosulo ake samu ba. Sojojin nan da yawa sun fito suna ta bin duk inda suka gani da ofis ɗinmu da jami'anmu na Karota, suna ta rarraɗewa akan titi. Sun je ofis ɗinmu guda biyu da reka da yake Goron Dutse, sun faffasa mana kaya da kayan mutane da motocin mutane duk sun farfasa a wannan guri. Haka zalika sun je ofis ɗinmu na cikin masallacin Idi, shi ma sun faffasa abin da suka fasa.
Mai magana da yawun hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota, Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, muna ma barka da zuwa.
Yawa, barka ka dai.
Ga wannan abu da ya taso yau, rikici tsakanin jami'anku da sojoji. Wannan ba shine karan farko ba abin da ke faruwa. Shin menene ma ya faru?
To abin da ya haifar da wannan rikici ya fara ne tun ran Larabar da ta gabata da misalin ƙarfe 5 na yamma, lokacin da jami'anmu suke tsaka da aiki akan titin Ɗan Agundi daidai kan junction ɗin Aliko, inda jami'inmu ya tsaida su suna cikin babur ɗin a daidaita sahu, bai ma san ko su waye ba, shi da ya tsaida ɓangaren da aka taho zai kira wani ɓangaren kamar yadda aikin ya saba, sai suka fito daga ciki ga baki ɗayansu don me za a tsaida su, suna sauri za su tafi. Kafin ya buɗe baki yi magana suka ciro wuƙa aljihunsu suka caka masa a wuya da ka, jini ya ɗebe shi ya faɗi a nan gurin. Mutanen unguwa suka ankara ga abin da ya faru, cikin ikon Allah suka bi su da gudu domin su taimaka wa shi wannan jami'i. Aka samu guda uku sun gudu, ɗaya aka kama shi a daidai Zanwan ɗin nan kan BUK Road. To da ya ga dai ba hali sai ya shiga cikin wannan ruwan da yake kallon ofishin Zanwan. Da ya shiga ciki ya fito da wuƙa ya dinga ɗaga ta sama, duk wanda ya isa ya shigo. Cikin ikon Allah aka gaya mini, ina kusa da gurin na kai ɗauki, ni ne ma na je na hana na cika a taɓa shi, muka sa shi a mota muka miƙa shi gurin 'yan sandan Gwale for reinforcement. Da aka kai shi gurin 'yan sandan Gwale suka rubuta report suka miƙa Kwalli, tunda abin da ya faru a police station ɗin Kwalli ne. Daga Kwalli aka yi bincike aka mai da case ɗin CID. To ana cikin yin case ɗin ba a gama ba, yau kuma sai aka tashi da su 'yan sandan sojojin nan da yawa sun fito suna ta bin duk inda suka gani da ofis ɗinmu da jami'anmu na Karota, suna ta rarraɗewa akan titi. Sun je ofis ɗinmu guda biyu da reka da yake Goron Dutse, sun faffasa mana kaya da kayan mutane da motocin mutane duk sun farfasa a wannan guri. Haka zalika sun je ofis ɗinmu na cikin masallacin Idi, shi ma sun faffasa abin da suka fasa a ciki. To alhamdulillahi, sai dai in ce an yi kare jini biri jini, domin ba abu ne ma da ya kamata in faɗa ba, domin al'ummar gari su suka ga abin da aka yi, kuma abin da aka yi nan ba a kyauta ba, domin jami'an karotan nan an ajiye su domin su yi wa al'umma aiki na controlling traffic akan titi. Kowa ya san rashin zamansa akan titi ba ƙaramin gosulo ake samu ba. To su kuma idan sun zo, ba shine karo na farko ba da aka fara, in sun taho lallai ba za su tsaya su bi dokar titi ba. Kuma dama mun saba duk lokacin da aka yaye sababbin sojoji irin wannan, sukan taho da wannan zafin kan sai sun huce akan al'ummar gari da kuma ita jami'anmu na Karota, kamar yadda aka ga ya faru.
To wane mataki kuka ɗauka ko kuma za ku ɗauka a kai?
To mataki da abin da ake yi mu ma sai dai mu miƙa wa 'yan sanda. Ƙarƙarinmu an yi abu kaza abu ya faru, hakan ta sa ba mu ɗauki mataki a kai ba, muka miƙa wa ɗan sanda. Lokacin da suka yi wa shi wannan jami'in namu rauni, Allah ya taimaka aka yi saurin gaggawar kai shi asibiti, aka ƙara masa jini sai da ya sha jini leda 3. Yanzu haka da nake maka magana abin ya faru yau kwana 2, har yanzu yana kwance a asibiti. To maimakon su bari a gama da abin da yake gaba kuma suka ƙara bijiro da wannan abu, sun zo suna ta fashe-fashen kayan mutane da namu da wanda ba namu ba, da abin da ya kamata da wanda bai kamata ba, sun fito sun yi akan titi, wanda kuma dole ne mu gode wa jami'an 'yan sanda da suka ba da gudunmawa na ko'ina. Duk inda ka je za ka ga baturen 'yan sanda da ragowar 'yan sanda suna ta ba da reinforcement akan titi domin a samu sauƙin ci gaba da gudanar da wannan rigima.
To wannan al'amari ba wannan ne na farko ko na biyu ko na uku ba. A ganin ka me yake kawo hakan, kuma me zai hana ku ko manyan ku a zauna a sulhunta wannan batu?
To gaskiya muna da kyakkyawar alaƙar gudanar da aiki tsakaninmu da manyansu. Allah ya sani a baya da aka yi sun tsawatar musu kuma ba a ƙara yi ba. Yawanci waɗanda suke tafiya da haushin kaza huce kan dami ne suke tafiya. Wasu an ɗauke su dama sun tafi da zafin ɗan Karota ya taɓa musu wani abu watakila ko na ba daidai ba, ko kuma da zafin da ba rigar 'yanci a kansu ko rigar hukuma, yanzu kuma ga rigar hukuma a kansu. To.
To yawanci dai wannan ne abin da yake ɗiban su suke wa jami'an Karota wannan.
To muna godiya sosai.
To masha Allah.